Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Ana shirin tona asirin lallai tabbas guba aka sa marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi aka kashe shi. Yanzu yanzu wani rahoto da muke samu shine, ko kuma in ce wani bidiyo da muka ci karo da shi shine na cewar lallai guba aka sa marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi aka kashe shi, domin kuwa an gano cewar akwai sa hannun yaronsa a ciki wanda yake tuƙa shi a cikin wanda aka sa mai guba. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas mutuwa guda ɗaya ce, idan ka tafi ka tafi kenan, kuma kowa da ajalinsa. Amma sai dai tun a lokacin da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu, mutane da dama sun shiga da shakkun cewa lallai guba aka sa marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Sai dai tsantseni na ahlus sunna sun tabbatar da cewa ba wata guba, sai dai kawai lokacinsa ne Allah ya karɓi rayuwarsa, domin kuwa idan lokacinsa bai ba, babu wanda ya isa ya ɗauki rayuwarsa. Inda a yanzu aka tabbatar da cewa lallai guba aka sawa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Hukumar Bauchi, ko kuma in ce gwamnan Bauchi da 'yan sandan Bauchi su shiga wannan lamarin domin kuwa a gano gaskiyar lamarin a cewar mai na cewa lallai guba aka sa marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi aka kashe shi, domin kuwa akwai sa hannu ɗalibin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wanda yake tuƙa shi a cewarsa. Inda a yanzu muke ɗauke da wannan rahoton. Dama tun ba yanzu ba jama'a da dama suna ƙishin ƙishin ɗin cewar duba da yadda ya damu gwamnatin Bauchi, lallai wannan cutar tasa akwai ayar tambaya a cikinta. Wasu na alaƙanta abin da cewar tabbas poison aka sa masa wanda ya ɗauke shi kwanaki ko in ce watanni yana jinya. Bara dai ku ji irin jawabin da muke ɗauke da shi dangane da cewar guba aka sawa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Ga muryar tasa ku saurara.
To fa gaskiya ta fara bayyana, maganan cewa guba aka sa wa Malam Idris Dutsen Tanshi na jihar Bauchi, wanda hakan ya jawo dalilin rasuwarsa. Al'umma, mu cire maganan ɓangaranci, ba batun ɗan ɗariƙa, ba batun ɗan Shi'a, ba batun ɗan Izala, mu fito mu nema ma wannan malamin haƙƙinsa. Muna kira ga gwamnan jihar Bauchi da kuma shugaban 'yan sanda na ƙasa a bi ma wannan malami haƙƙinsa, a tsaya a yi bincike, domin tun a baya ana kishin kishin ɗin cewa dama guba aka sa masa a cikin abinci. Gashi yanzu gaskiya ya fara bayyana, har ana zargin akwai wani daga cikin direbobin sama. Al'umma, mu yaɗa wannan, kuma muna kira ga gwamnan jihar Bauchi ya tsaya ya yi adalci domin a bi ma wannan malami hakkin shi. Al'umma, ku saurari wani malami yadda ya cikakken bayani akan mutuwan wannan bawan Allah da kuma matakan da ya kamata a ɗauka. An fa zalunci wannan mutumin, wallahi an zalunce shi.
Wani magana ne da na ga wani yayi a social media nake so in ja hankalin yan uwa a kayi. A tsaya a yi bincike, a kai wannan abun zuwa ga hukuma domin a gano meye gaskiyar wannan magana. Bawan Allah ne ya rubuta akan social media cewa wani daga cikin ɗaliban Dutsen Tanshi ya zagi malam, ya ce malam mutunci sakamakon malam ya hana shi auren ɗiyarsa. Kuma wannan bawan Allah ya ce, mai magana ya ce wannan da ya wannan cin mutunci wa malam almajiri ne ko kuma yaron wani ne da yake tuka malam a mota, direban malam ne, wadda ya ambaci sunansa a wannan shafi nasa, ya ce shi ne aka haɗa baki da shi aka yi poisoning ɗin malam aka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana tana buƙatan a yi bincike, ba magana ne da za a ɗauka wai maganar ta wasa ba ko kuma magana ce wadda yake a bar banza ba. A'a, wajibi ne a tsaya a yi bincike wanda ya faɗi wannan magana menene ƙarfi da kuma dalilansa, sannan wanda ke tuhuma ya zai iya kada kansa. Domin a ce mutum an haɗa baki da shi ya sa babban mutum irin wannan, fitacce shahararren mutum irin wannan guba a cikin abinci ya sanadin mutuwarsa, sannan kuma a ce wannan magana an barta, an ɗauko magana al-musannaf, an ɗauko maganan wane ne, an ɗauko maganan tafsiri, an ɗauko maganan wane ne, wannan duka ba su ne yanzu ya kamata a yi ba.
Kowane magana ma ya kamata a ajiye shi, a ɗauko wannan maganan a sa shi a faranti domin mahukunta su duba shi, domin mahukunta su yi bincike. Ina waɗanda suke dakarun kare muradun malam? Ina waɗanda suke magadan majalisin malam? Ina dattawan majalisin malam? Shin wannan saƙon da aka sa a social media ba ku gani ba ne? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga jami'an tsaro domin a yi bincike ba? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga gwamnati domin ta sa hannu ba? Me yasa aka ja baki aka yi shiru da wannan magana? To wannan magana, tsakani da Allah, ba maganar da za a yi masa shiru ba ne, ba maganar da za a yi ko oho da shi ba ne, ba maganar da za a yi banza da shi ba ne. Magana ce wacce dole ne a yi bincike, dole ne a tantance, dole ne a gano gaskiyar wannan al'amari, don ba abu ne abin banza ba. Domin me? Domin ya nuna cewa an yi wani abu wadda yake mai haɗari na cutar da wannan bawan Allah da kuma iyalansa. Don haka bai kamata a ce an zuba ido akan wannan magana an yi shiru ba. Muna kira ga dukkan masu ruwa da tsaki a cikin wannan majalisi da su tsaya su yi dogon nazari, su yi bincike, su yi tsayin daka domin ganin cewa wannan maganan bai tafi a banza ba, wannan maganan bai zamo shaci faɗi ba. Dole ne a dangana shi ga mahukunta domin su yi bincike, a dangana shi ma ƙwararru domin su yi bincike. Wanda yake da laifi a hukunta shi, wanda baya da laifi a sallame shi, wanda ya ƙazafi a hukunta shi. Amma ba daidai ba ne a ce wannan magana an kama shi, an bar shi, an ji shi, an watsar da shi. Wallahi sai mu ce goyon bayan ku da ƙaunar ku ga wannan malami da iyalansa ƙarya ne, ƙarya ne. Ku ba masoyan dakta ba ne, ba magoya bayan dakta ba ne. In har za a faɗi wannan magana, ku ja bakin ku shiru, ku koma maganan tafsiri, ku koma maganan Ibn Abi Shaiba. An yi kuskure a nan, an yi kuskure a can, ba a dace da wannan ba, ba daidai aka karanta wasalin ba. Wannan magana duka an wuce, sai an zauna an karkare wannan zance ta cewa ga wani daga cikin ɗalibai har ma yana iya tuka malam a mota, yana da hannu wajen kashe dakta, an sa guba wa dakta ya mutu. Wannan magana ba maganan banza ba ne. Muna kira ga hukumomi, jami'an tsaro su shiga cikin wannan al'amari, saboda wanda ake zargi da wannan aiki yana mu'amala da mutane, yana mu'amala da jama'a. In har ya san daɗin dukiyar da za a iya haɗa baki da shi a bashi dukiya a kashe mutum, to ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin al'umma, ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin jama'a. Wajibi ne jama'a su yi bincike, domin tabbas in wannan magana ya tafi a haka, da yawa mutane da su ɗauka cewa an haɗa baki ne da wasu daga cikin majalis aka yi kisan zalunci da ta'addanci wa babban malamin addinin Musulunci. Gaskiya wannan al'amari da na ji ban ji daɗinsa ba, kuma tabbas ya ɗaga mu hankali, duk da cewa muna da saɓani da malam ƙwarai da gaske.
To wannan kenan. Kun dai ji furucin nasa, ko kuma in ce kun ji jawabin nasa na cewa lallai guba aka sa marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kuma har da yaransa a ciki. Shin ko gwamnatin Bauchi za ta shiga wannan al'amarin? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.